Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da ake fafatawar ƙwace birnin Mosul daga mayaƙan IS, BBC ta bi ayarin dakarun Iraki da ke sintiri a kewayen birnin. Akwai hira da wata matashiya 'yan Masar da ta aika wa saurayinta wani bidiyon ta na sirri tana rawa, amma daga ƙarshe bidiyon ya karaɗe duniya. Manyan ƙungiyoyin wasan baseball da ke Amurka na shigowa ƙasashen Afirka domin neman 'yan wasa. Ana ci gaba da kai farmaki domin sake kwato birnin Mosul daga mayaƙan IS, kuma har yanzu yawanci dakarun Iraki da na Kurdawan na da nisa daga birnin. Amma wasu dakaru na musamman da ke kutsa kai cikin birnin daga ɓangaren gabashi na da tazarar kilomita 5 ne kacal daga kewayen birnin. Ga rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
Fiye da shekaru 2 waɗannan filaye masu ƙura na cikin uƙuba. Barka da zuwa daular ƙungiyar IS. Aikin zaratan dakarun yaƙi da ta'addanci ne su kawo ta. Duk da gogewa da kuma namijin ƙoƙarinsu, sun san cewa mai yiwuwa shine yaƙi mafi tsanani da suka taɓa fafatawa. Dakarun na fuskantar nakiyoyin da ake haɗawa a gida da harsasai, yayin da suka ƙara dannawa dab da tsakiyar daular. Lugudan wutar da ake yi na ritsawa da fararen hula akai-akai. Wannan yaron ya rasa inda mahaifiyarsa take. Wata makwabciyarsu ta kama hannunsa da alkawarin taimakawa. To amma ga wasu, ganin maza ɗauke da bindigogi wani sabon bala'i ne. Yayin da fararen hula suka fice, dakaru sun afka cikin garin. Za su iya kasancewa da manyan makamai matuƙa. To amma ana yin aiki mai haɗari ne a nan. Neman 'yan ƙungiyar IS titi-titi gida-gida.
Saƙon ga IS shine cewa dole su bar Mosul, kuma za mu karɓe birnin, ko sun so ko sun ƙi.
Kuma ya zuwa ƙarshen rana ta tara ta wannan farmaki, dakarun na iko da dukkanin garuruwa illa ɗaya kafin shiga Mosul. An shaidawa tarin iyalai a yau da su fice daga garin domin kariyar lafiyarsu abu ne marar kyan kallo. Saboda idan wannan farmaki ya samu nasara, dole a yi aiki tuƙuru na haɗa kan mutane.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. BBC na gudanar da bincike kan wani sabon al'amari mara daɗi na amfani da hotunan tsiraici na mata domin kunyata su da ya musu barazana a wasu al'ummomi masu ra'ayin riƙau. Hakan dai yana jefa rayuwar irin waɗannan mata cikin kunci. BBC ta yi magana da Gadir Ahmed, wata matashiya a ƙasar Masar, wacce a shekarar 2009 ta aikewa da saurayinta a wani bidiyon ta na sirri tana tiƙar rawa. Ga rahoton Suwaiba Ahmed.
Muna shakatawar mu kamar dai duk wasu 'yan mata, ba mu da wurin da za mu yi rawa a bainar jama'a, don haka muke yin rawa a ɓoye.
To amma wannan faifan bidiyon ya bazu kuma domin dalilan ɓatanci. Gadir ta aike da wani ɓangare na bidiyon zuwa ga saurayinta a lokacin da suka rabu, kuma sai ya sa shi a rumbun YouTube.
Yana son yin amfani da bidiyon da ke nuna ni ina rawa domin ɗaukar fansa, don sa ni jin kunya, ya dai ɓata ni. Na fito daga wata al'umma mai ra'ayi da al'adun dauri. A gare ni da kuma ga matan Masar da yawa, jikinmu zai iya zama abin muzanta iyalanmu idan muka yi wani abu da ba daidai ba, ko kuma ko da fyaɗe aka yi mana.
Gadir ta kai shi kotu kuma an samu mutumin da laifin ɓatanci. To amma bidiyon zai ci gaba da damunta. Bayan boron Masar, Gadir ta soma wani dandali da ake kira juyin juya halin 'yan mata. Kuma nan da nan ta fara samun abokan gaba.
Idan ka ɓata rai sosai game da 'yan mata sun cire hijabi, don me kai ba za ka saka ba?
Don haka Gadir ta ɗauki wani matakin ba sabon ba, ta saka bidiyon a shafinta na Facebook.
Ina yawo kan titi da wannan jiki, ina yin bacci in tashi da wannan jiki, in ci abinci da wannan jiki. Babu abin da yake ba daidai ba in na yi amfani da jikina in nuna jin daɗina. Tilas ne budurwa ta miƙe ta ce, "Eh, an yi min ɓatanci ta wannan hanya. Eh, wannan abu ya faru da ni, kuma eh, Na yi haka don radin kaina, kuma duk da hakan bai kamata wani ya yi amfani da shi ya musguna min ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Faransa ta ce ta kammala aikin kwashe dubban 'yanci rani daga sansanin Calais kwanaki 3 bayan da ta soma rushe sansanin. Har yanzu dai hayaki na tashi daga sansanin bayan wutar da aka cinna masa. Sansanin dai ya kasance wata muhimmiyar alama da ke nuna rikicin 'yanci rani a nahiyar Turai, inda mazaunansa ke ta ƙoƙarin tsallakawa cikin Birtaniya. Gambia ta kasance ƙasar Afirka ta uku da ta sanar da janyewarta daga kotun manyan laifuka ta duniya ICC ba tare da ɓata lokaci ba. Ta zargi kotun ta ICC da gallazawa baƙaƙen fata. Wannan shawara da Gambiyan ta yanke ta biyo bayan wacce Afirka ta Kudu da kuma Burundi suka yanke na janyewa daga kotun suma. Ƙasar Ethiopia ta janye sojojinta daga sassan kudu maso yammacin Somalia inda aka jibge su domin yaƙi da mayaƙan Al-Shabaab. Tuni dai Al-Shabaab ɗin ta shiga wasu yankuna da 'yan Ethiopian suka arce. Gwamnatin Ethiopian dai ta yi watsi da raɗe-raɗin da ake cewa sojojin Ethiopian sun janye ne saboda tokar ɗafacin da aka sanya a cikin gida. To ana ɗaukar wasan baseball a matsayin wasan Amurka, amma yanzu ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan ta soma lalibi a ƙasashen Afirka. Ƙungiyoyi na shiga ƙasashen Afirka ne domin nemo waɗanda za su kasance taurarin wasan a nan gaba. BBC ta shafe wani lokaci da wani koci da wani matashi da ke fatan shiga ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan wacce ke da sansanin horaswa a birnin Johannesburg a bana.
I've been playing baseball since I was
Ina wasan ƙwallon baseball tun ina da shekaru 7 da haihuwa.
Koketso mai shekaru 17 na fatan zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon baseball nan gaba a Afirka ta Kudu. Bisa al'ada dai, damben boxing da ƙwallon zari ruga da kurket da gudu da kuma ƙwallon ƙafa su ne wasannin da suka fi farin jini a Afirka. Amma a cikin shekaru 5 da suka wuce, wasan ƙwallon baseball yana jan hankalin matasa, inda har ake gudanar da gwaje-gwaje a duk shekara domin samun gwanayen 'yan wasan.
Well, I believe
Na yi amanna cewa aiki tukuru da kuma ƙwazo su ne ke taimakawa domin zama ɗan wasan ƙwallon baseball mai kyau. Burina shine wani kulob ya ɗauke ni in yi wasa a ƙasashen waje.
A halin yanzu dai, 'yan wasan Afirka shida ne ke wasa a Amurka, amma kawo yanzu babu wani daga cikinsu da ya yi wasa a babbar gasar baseball ta Amurka. Americo Juma ɗan Zimbabwe ne, kuma yana ɗaya daga cikin masu horar da 'yan wasa da ke ƙoƙarin saka sha'awar wasan ƙwallon baseball a zukatan matasan Afirka ta Kudu.
Major League Baseball has started investing in Africa.
Babbar gasar baseball ta MLB ta fara saka jari a Afirka. Jami'anta sun farga cewa akwai 'yan wasa masu kyau a Afirka. Yanzu haka matasa sun fara nuna sha'awar wasan a Uganda da Kenya da Ghana da Zimbabwe da Ivory Coast da kuma Tanzania. Wasan na samun karbuwa a Afirka.
Americo Juma dai ya yi imanin cewa akwai matasan Afirka da yawa da za su iya samun damar yin wasa a babbar gasar baseball ta Amurka idan har suka yi aiki tukuru da nuna ƙwazo.
To a fagen wasannin inda ake ci gaba da gasar cin kofin League ta nan Ingila, kuma a daren yau ake wasannin hamayya ta 'yan gari guda. Dan wasan West Ham Cheikhou Kouyate ne ya buɗe wasan da zira ƙwallo a ragar Chelsea mintuna 11 da fara wasan. Yanzu dai West Ham ɗin na da ci 2, Chelsea na da nema. A waje ɗaya kuma ana wasa tsakanin Manchester United da Manchester City. A halin yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo ko guda. Kwanaki 3 bayan lashe gasar cin kofin zakarin Afirka, an yi wa kulob ɗin Mamelodi Sundowns na Afirka ta Kudu gagarumar tarba bayan ya isa gida. Dimban masoya ƙwallon ƙafa ne suka hallara a filin jirgin sama da ke birnin Johannesburg domin taya shi murna. Sundowns ne ya lashe kofin a ranar Lahadi, amma sai yau da safe ya koma kawo kofin gida. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare da kuma masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.